Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, masu kallon da kuma sauraron mu a cikin tashar mai albarka, Arewa Tamu Ce TV. A afuwan, da yawa daga cikin masu kallon da kuma sauraron mu za su fahimci cewa mun dan kwana ba mu saka bidiyo ba. Wa hakan ya zo ne sanadiyar wasu 'yan ainihin wato few technical issues da muka samu, ma'ana wasu 'yan ƙananan ƙananan matsaloli haka da muka samu. Amma alhamdulillahi, yanzu mun samu dawowa, and insha Allah ta'ala ba za mu tafi wannan dogon hutunan da muka tafi ba. Za mu riƙa saka muku videos akai akai, insha Allah ta'ala. So once again, I just want to ƙara ba da haƙuri a madadin tashar nan ta albarka, Arewa Tamu Ce TV. Muna ba ku haƙuri a kasancewar mun daɗe haka mu saka muku videos ba, kuma insha Allah ta'ala we hope it would never ever happen again. Okay, so idan ba za ku manta ba, a baya mun yi darussa da dama, right from zango na ɗaya, biyu, uku, huɗu har zuwa kan na 34. So yanzu insha Allah ta'ala za mu tashi akan na 35 insha Allah ta'ala. So and again, zan ƙara satar da masu sauraron mu, ga waɗanda suke da buƙatar special class or special lesson, akwai link below. Za su danna wani link ɗin nan, zai kai su ainihin wato aji ko kuma a ce group wanda za su iya tattaunawa da sauran mutane suke bibiyar mu a cikin tashar ta albarka. Kana da tambaya ko kuma kana da ƙarin bayani da sauransu, duka za ka iya a cikin group ɗin. So wanda suke kuma da buƙatar special class, that's a special lesson, ma'ana koyarwa ko kuma ainihin wato a ba su lectures na musamman, su ma wannan afwan, su ma za su iya yi mana magana a ƙarƙashin wannan link ɗin nan insha Allah ta'ala. Alright, so za mu tashi kamar yadda faɗi, za mu tashi a zango na 35. Zango na 35. Alright, so zango na 35 a cikin za mu fara magana ko kuma zan yi magana akan abubuwan da suke ainihin wato bawo mutane suke koyon turanci wahala. Not even ya mutane ma da suke koyon turanci, har mutane suke tunanin cewa kamar sun yi turanci, wani lokacin abin yakan ba su matsalar fahimta ko kuma matsalar gane inda ya kamata su saka shi da kuma inda ma bai kamata a ce an sa shi ba. Idan ba za ku manta ba, a baya mun yi magana akan figure of speech, ma'ana kamar a ce adabin baka da Hausa, inda na yi bayani akan cewa akwai noun, akwai pronoun, akwai verb, akwai adverb, akwai adjective, akwai preposition, conjunction da kuma interjection guda takwas. So yau za mu zo mu magana akan yadda ainihin wato mu'amala da ke tare da verb. Verb da nake magana cewa shine a aikatau, right? Verb shine mai aikatau. So yau zan yi bayani akan alaƙar da ke tsakanin a ainihin wato wanda ke yin aiki da kuma wanda aiki ke hawa kai. Okay, wanda ke yin aiki da kuma wanda aiki ke hawa kai. In a nutshell, in Turanci, in English, you call it a subject and the object. Okay, so shi subject sub okay, first of all, bari na fara explaining what a verb is. Farko, misali, a verb is an action word. Is an action word. It's an action word. A verb, it's an action word. Ma'ana kalma ce wacce take ainihin wato nuni da me aikatau, ana yin aiki ko kuma a yayin da aiki ke gudana. Correct? So a yanzu ina so zai bayani akan alaƙar da ke tsakanin wanda ke yin aiki da kuma wanda aiki ke hawa kai. Okay? So we have the subject, and then at this other end here we have the object. Gashi nan, subject da kuma object. So shi wannan subject ɗin nan a Hausance shine wanda ke yin ko wanda afon yake yin aiki. Okay? Wanda yake yin aiki. Shi kuma object kuma wanda aiki ke hawa kai. Ma'ana wanda aiki ke hawa kai ko wanda shine yake ainihin wato a shan wahalar aikin da ake yi. Do we understand? Mun fahimci wannan? Good. So now misali, Akwai alaƙar da ke tsakanin wannan da kuma wannan. Kalmomi ne waɗanda ake amfani da su a yayin da ake da akwai kalmomi da ake amfani da su a yayin da ake son a nuna cewa mutum ko wane ko abu ko wance ita ce take yin aiki. Amma kuma me ana son nuna cewa kuma wani ne daban kuma aikin ke shafa ko kuma aikin ke hawa kansa, to shi kuma da wace irin kalma za a amfani zai abu ya kamata a ce a amfani da shi a kansa. So now this is the example. Example shi ne a nan ne adabin bakan da ya faru cikin ma'ana figure of speech ɗin. Na farko muka zo muka magana akan cewa akwai mai noun. To shi wannan noun ɗin, misali bitanin kowane irin aiki, mu ce duka. Duka ai aiki ne, correct? So now let's say duka, which is beat in English, alright? Beat, beat, ko kuma a ce beating, ma'ana yayin da ake yin dukan kenan, okay? So zan iya cewa misali Ismail is beating Kabiru. Ismail is beating Kabiru. Ismail na dukan Kabiru. Da Hausa, Ismail na dukan Kabiru. Na gudu shine na dukan, shine is beating. Correct? Ismail, Ismail, Kabiru, Kabiru. Ismail na dukan Kabiru. Ismail ne ke dukan Kabiru. Nan aikin mai ake aikatawa? Aikin duka. Wane ne ke yin aikin? Ismail. Wane ne aikin ke hawa kai? Kabiru. Mun fahimta? Wane ne yake yin aikin? Ismail. Kuma wane ne ke aikin ke hawa kai? Kabiru. In this case, Ismail is beating Kabiru. Ismail is the one beating Kabiru. So Ismail is the first person and Kabiru is the second person. Ma'ana Ismail shine a mutum na farko a cikin ainihin wato wannan a jumlar, mutum na biyu kuma shine Kabiru. In a nutshell again, Ismail is the object and Kabiru is the, sorry, Ismail is the subject and Kabiru is the object. A ɓangaren noun kenan. To a nan a taƙaice za ka iya amfani da sunan mutum, suna, kowane suna zai iya hawa kai. To idan kuma misali za mu yi amfani da pronoun, pronoun a Hausance wakilin suna. What if we are about to use pronoun? Idan za mu yi amfani da wakilin suna ne za mu ce? So a wakilin suna za ka ce a Hausance ya dake shi, haka ne ko? Kabiru, ko kuma ka ce wannan Kabiru ne zai zama ya, shi ko wannan kuma afwan, Ismail zai zama ya, ko a ce shi ne misali ya dake shi, haka ne? Misali wannan zai zama shi ne, wannan kuma zai zama shi. Kaga ba za ka ce shi ya daki shi ne ba, correct? Ba za ka iya cewa shi ya daki shi ne ba, saboda shi wannan shi ɗin nan yana faɗa ƙarƙashin object, shi ne yana faɗa ƙarƙashin mai subject. To haka zalika shi ma a Turanci idan ka juya shi, shi ma haka yake tafiya. Ba za ka iya amfani da pronoun inda za ka amfani shi a object ba, ka ɗauko shi ka saka shi a maimakon subject ba. It doesn't work that way. Now let's do this. Start this. Sorry. Okay. Okay. So now Ismail a nan gurin shi ne zai zama mai he is beating him. He is beating him. He is beating him. Yana dukan shi ko shi ne yake dukan shi ko shi ne a yayin da yake dukan shi. So ba za ka zo ka ce okay, him ɗin nan za ka dawo da shi nan ka ce him is beating he. Idan ka ce him is beating he, idan ka ce him is beating he, is wrong. Ma'ana ba daidai ba ne. Na san mutane za su ce, ah, to ya aka yi he is beating him amma kuma him is beating he? Ba daidai ba ne. To ya aka haka? Ba matsala. Bayanin me yasa hakan ya kasance hakan zai kasance a cikin bidiyon mu na gaba insha Allah ta'ala. So masu bin mu da kuma masu sauraron mu, a kada ku manta ku subscribing a tashar nan tamu mai albarka, Arewa Ta Mace TV. Kuma idan kuna jin daɗin videos da muke yi, don't forget to ka danna like button Ƙasa kuma ka danna notification button, ma'ana ƙararrawar sanarwa, a yayin da muka saka sabon bidiyo zai kasance cewa kana daga cikin farko farko mutane za su gani. And insha Allah, duk wanda suke da tambaya ko wani ƙarin bayani, akwai box a ƙarƙashin video din za ku gani, a nan za ku iya yin tambayar ta ku, kuma duk lokacin da mu muka samu dama za mu zo mu ba da ansa insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.